نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث من ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma zuwa ga iyaye mata, bisa ga horewa da yadda da amincewa da taimako na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala Alhayyu Alkayyum da ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai albarka na Ramadan, Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu na azumi da dukkan wani nau'in aikin alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Fitintinu da muke fama da su a arewacin Najeriya da a Najeriya, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Ƙalubale da ya shafi tsaro bisa ga abin da ke da alaƙa da banditry da kidnapping da terrorism, Allah ya nuna mana ƙarshensu. Masu tada fitintinu ɗin, in akwai alamar shirya tare da su, muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da musifa su ƙare a kansu. Bayan Allah na ƙwarai kuma Allah ya kare su. Waɗanda alhakin ke hannunsu, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tallafa musu don kawo ƙarshen waɗannan fitintinu ɗin, saboda a leadership babu abin da ke da nauyi akan shugaba kamar abin da ya shafi rayukan al'umma da kuma walwalansu. So duk waɗanda suke da madafun iko, Allah ta'ala ya ba su ikon riskan wannan abu da kuma tashi da ƙoƙari a ga an kawo ƙarshen fitintinu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Yau a tafsiri na iyaye mata, insha Allah za mu tashi a darasi na uku ko? Mun fara tafsiri bana ne daga Suratul Fil da manufar idan Allah ya ba mu aron rai mu kai zuwa ga Suratul Nas. Mun yi surori guda uku: na farko Suratul Fil, na biyu Suratul Quraish, na uku Suratul Ma'un. Yau da izinin Allah za mu tashi akan sura ta huɗu zuwa ta biyar ko hada ta shida insha Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi a yau akan Suratul Kautsar. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Wannan ita ce sura ta 108 a cikin surori 114 a jerin gwanan surorin ƙur'ani idan aka fara ƙirgawa daga sama, wato daga Suratul Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am har zuwa kanta. Suratul Kautsar na da ayoyi guda uku. Tana cikin surori guda huɗu mafi ƙanƙanta a ɓangaren adadin ayoyi da kalmomi da ke ciki, ita da Suratul Asr da kuma Suratul Nasr da kuma Suratul Ikhlas. A cikin dukka guda huɗu ta fi kowace sura ainihin mafi ƙanƙantan kalmomi. Don haka alal itilaq ita ce mafi ƙanƙantan sura a ƙur'ani ta ɓangaren adadin kalmomi da haruffa da ke cikinta. Don hatta Suratul Ikhlas da Suratul Nasr da kuma Suratul Asr ɗin sun fita a wannan ɓangare din. Don haka hiya aqsaru suratin fil Qur'an, mafi gajartar sura kenan a Qur'ani. Ana ce mata Suratul Kautsar kuma ana ce mata Suratul Ikhlas athaniya, wato sura ta tauhidi ta biyu.
Saboda akwai Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, surar kadaita Allah. To wannan ita ce ta biyu. Don haka su biyu na ana ce musu Suratayil Ikhlas, wato surori guda biyu na kadaita Allah. Don wannan suratul ainihin, afwan, na shiga cikin Suratul Kafirun. Don haka ana ce mata Suratul Kautsar, kuma ana ce mata Suratu Inna A'ataina, Suratul Kautsar ko kuma Suratu Inna A'ataina. Waɗannan su ne abin da suka shahara a cikin sunayenta. Gaba na gaba na abin da ke da muhimmanci a kanta shine, shin makkiya ne ko madaniya? Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an ya ce sura ce makkiya, sura ce makkiya. Amma jumhur na malamai, significant majority na malamai, sun ce sura ce madaniya. Madaniya ita ce sura da aka saukar ba'adal hijira, bayan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya tashi daga Makka ya koma garin Madina. Wannan shine abin da jumhur ke kai. Sai dai abin da ake cewa na Ibn Abbas ya tabbata shine akwai kyakkyawan rinjayar da cewa aya ta ƙarshe ta uku a surar, cewa ita ta sauka tun daga garin Makka ne, amma aya ta farko da ta biyu sun sauka a garin Madina. Mafhum? Tayyib. Waɗanda suke ga sura ɗin asalinta madaniya ne, akwai kaman Alhassan, akwai Katada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi rahmatullah, sannan kuma akwai Ikrima bunu Khalid. Waɗannan guda uku dukkaninsu da ma wasu da dama sun tafi akan wannan surar bayan hijira aka saukar da ita. Inda ake bambanta surori makkiya da madaniya, na farko makkiya su ne wanda aka saukar shekaru 13 na farkon wahayi gare shi. Madaniya kuma su ne wanda aka saukar shekaru 10 bayan an fara wahayi gare shi, ƙarshen rayuwarsa. Su ana gane wanda suka sauka a shekara 13 na farko, a mafiya yawan lokaci gajerun ayoyi suke da shi. Na biyu, uslubinsu na kausasa magana ne, don a lokacin farkon musulunci an yi fama da mushirikan Makka, don haka Ƙur'ani ya kausasa magana zuwa gare su. Na uku, mafiya yawan surori na shekara 13 na farko na Makkan nan ana samun cewa suna yawan maimaita annasu annasu ko ya ayyuhan nasu. So sai a ce ya ku mutane. Mutanen nan ya hada da sahabbai, ya hada da mushrikai. Sannan na huɗu, mafiya yawa sun fi jan hankali akan tauhidi. Su kuma wanda aka saukar shekara 10 na ƙarshe, na farko an fi samun su da dogayen ayoyi. Na biyu, uslubinsu da kalmominsu akwai tausasawa, don a lokacin ana magana ne da masu imani da ke garin Madina. Na uku, ana yawaita alladhina amanu a ciki, ko ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, don a lokacin masu imanin sun tattare sun daru a garin Madina. Na huɗu, mafiya yawa ba su cika magana akan tauhidi ba, sun fi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na kasuwanci ko na aure ko na yin sallah da kuma mu'amala na abin da ya shafi kasuwanci da abin da ya shafi ladubba, abin da ke da alaka da ladubban bacci ko cin abinci ko mu'amala tsakanin mutane ko abin da ya kama da haka. So waɗannan na daga cikin siffofi da malaman Ƙur'ani da suke magana akan asbabun nuzul da kuma tafsirul Qur'an da ulumul Qur'an suke cewa ga yadda ake bambance surori na makkiya da na madaniya. Mafhum? Tayyib. Don haka suratul Ikhlas, Suratul Kautsar, kalmar alkautsar, malamai na luga sun kara wa juna ilimi akan menene hakikanin ma'anarta. Amma ma'anar da tafi kowace rinjaye ta ɓangaren ƙarfin dalili da adadin wanda suka fada, ma'anan alkautsar lugatan, wato literal meaning na alkautsar, shine alkhairul kafir, wato alheri mai yawan gaske. In an ce alkautsar, ana nufin alheri ne mai yawa, yawan da babu ma mai iya yiwa wanda ya san yawansa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka alkhairin da bayi da yawa sai a ce alkhair kawai, amma in alkhairin yayi yawa to sai a ce masa alkautsar. Wannan yasa akwai mata da dama da suke bearing wannan suna na Alkautsar ɗin.
Kamar yadda yake a suna na wannan sura din. Kiranta da alkhairi mai yawa da aka ba wa manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, in mun ɗauka a farkon a ainihin ma'anarsa na lugatan, alkhairai masu girma da yawa da Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba za su irgu ba. Alkhairan suna da yawa matuƙa da gaske. Daga ciki ya faɗi wasu daga cikinsu, kamar a hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu da yake cewa utitu khamsan lam yu'ta ahadun qabli, an bani wasu manyan al'amura guda biyar gabannin ni Allah bai taɓa ba wa kowa ba a duniya. Shi yasa daman kalmar a'ata, a'ata, ba a ce ata ba, aka ce a'ata. Mafiya yawa yana ishara zuwa ga alkhairin da aka ba wani, amma yana da wahala ka samu wani wanda aka ba wa irin wannan. In alkhairin da yawa sun samu, sai a ce ata, an bashi ko ya bashi. Amma an ce a'ata, iya bayanin wani uniqueness ne na cewa wannan alkhairin da aka bayar ko ya zama ba a taɓa ba wani ba, ko kuma in an ba wani zai yi wahala ya zama mutanen suna da yawa a duniya. Shi yasa aka kira bashin da a'ata. Don haka in muka ɗauki Alkauthar da ya ce an bashi ababe biyar da ba a ba wani koma bayansa ba, hadisin yana Bukhari, hadisi na 335. Na farko daga ciki misali ya ce nusirtu bin ra'abi masirata shahar. Allah masa baiwa da idan ya tunkari abokanan gaba, gabanin isa gare su da wata guda suna firgita. Na biyu, an sanya masa ƙasa da muke takawa ta zama masallaci ne da kuma abin alwala, shine muke taimama a ko'ina a jeji. Mutum zai yadda zango, in sallah ta kama shi ya shimfiɗi ya yi sallarsa. In ma ba shimfiɗi, a kan turɓaya, duk inda ba a ga ƙazanta ko najasa ba, to automatically ƙasar nan mai tsarki ce. Na uku, an halartar masa da ganima. Annabawan da suka rigaye shi ba halartar musu da ganima ba. Kuma ƙasar da aka halartar su ba sa sallah sai a masallaci. Ba dama a yadda zango a yi sallah a ainihin kan hanya ko a ɗaki ko a falo, sai an je masallaci. An halartar masa da ganima. Na biyar kuma, ceto nasa ne, ceto mai girma a shafa alkubura, hatta annabawa suna buƙatan wannan ceto daga gare shi, ba ma mu ba, mu ya ku bayi. Annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala suna buƙatan Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya yi a shafa al-kubura don Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya mana hisabi. So wannan na daga cikin alkhairul kafir da aka bashi a dunkule, musamman a janibin ma'anarsa lughatan. Don haka in aka ɗauki kautsar, da yawa malamai na luga sukan ce yana da alaka da kalmar alkafir ne. Alkafir, mafhum? In an ce kautsar, alkafir ne. Don haka wa'un ɗin za'ida ne. Sannan kuma in an ce kautsar, akwai ya'un kuma da yake an goge ta, sai ya zama mizanin ana ƙara wa'un, sai a ce kautsar fau'al. Wannan shine mizan da suka gina kalmar a kai ga waɗanda suke ɗalibai na sarraf. Don haka a magana mafi inganci, suran nan madaniya ne. In akwai abun da ke da alaka da makiya, ita ce aya ta uku ta ƙarshe, inna shani aka huwal abutar. Amma ayoyin farko guda biyu dukkaninsu madaniya ne, wato indigene ɗin Madina, bi ma'ana an saukar da su bayan yayi hijira ne. Ba ma cewa kawai an saukar da su a Madina, saboda asalin makiya da madaniya ba ana bambance su ne ba ta ɓangaren wuri, a'a, zamani ne. In an ce 'yar Madina ne, to ya zama wurin Madina muke nufi, muna ishara zuwa ga location ne. To ba location ake duba ba wajen makiya ko madaniya, zamani ne, period ake dubawa. Shi yasa ce qablal hijira, before hijira. Kin ga kenan period ne na gabanin yayi hijira, 13 years. In an ce madaniya ba'dal hijira, wannan kuma wani period ne bayan migration nasa daga Makka zuwa garin Madina. So da haka the issue din is not about location but rather about lokacin da aka saukar, shi ake kula da shi. Don wasu ayoyin makiyan before hijira ne, kuma ba a Makka suka sauka ba, ya je wani wuri ne aka saukar masa. Na Madinan wasu an saukar masa ne Ya fita a Madina ya je wani gari aka saukar, amma duk da haka sai a ce madaniya. Don me? Don wannan period din ya riga ya yi hijira ya koma garin Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce inna a'atainaka alkautsar, lalle mu muka baka alkautsar. Malaman Ƙur'ani sun tafi akan cewa wannan ayoyi suna da sababin nuzul. Sababin nuzul shine wato dalilin saukar da su, saboda ƙur'ani yakan kasu kashi biyu. Akwai ayoyin da suke da sababin nuzul, wato wani abu ne ya faru sai Allah ya turo ayoyin ko surar don ta yi bayanin hukuncin abin da ya faru. Akwai kuma abubuwan da suka sauka babu sababin nuzul, shine kawai Allah ta'ala a lokacin da ya ga dama sai ya turo hukunci da gafiyayyen halitta ta ɓangaren mala'ika Jibril. So da haka akwai ababen da suka sauka bi sababin nuzul, akwai kuma ayat aw suwar kafira allati unzilat biduni sababin nuzul. Akwai wanda an saukar da su babu sababin nuzul. So wannan na daga cikin surorin da suka sauka cewa wani abu ne ya faru sai suka zo su yi bayanin faruwan abun ko wani kyauta ne. Na farko ɓangaren bashi alkautsar, na biyu kuma inna shani aka huwal abtar na da sababin nuzul wanda za mu zo kai insha Allahu ta'ala. A ɓangaren saukanta, Anas bunu Malik bunu Nadr bunu Dandan bunu Zaid bunu Haram radiyallahu an, khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake asalinsa boyi boyi ne na manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Wannan kuma ba kalma ce ta kaskanci ba, cewa mutum mai yi wa manzon Allah hidima, wallahi al'azim, ga mai imani daraja ce. Ga mai imani daraja ce a ce kai mai yi wa fiyayyen halitta hidima ne. Don haka Anas bin Malik radiyallahu an yana faɗa bisa ga kamar yadda Aljauzi Alƙurashi Al-Baghdadi ya kawo cikin Zadul Masir fi ilmi tafsir ƙarƙashin suran nan, da cewa dalilin abin da ya faru fiyayyen halitta ya bayanin wannan shine cewa ya ce wata ran yana kwance yana bacci. A cikin baccin sai aka zo aka tafi da shi. Da aka yi tafi da shi, me ke faruwa? Sai aka kai shi wajen wani tafki a baccin. Sai tambayi mala'ika Jibril, ma haza, me wannan? Sai ce haza huwa naharun alkautsar alladhi ataka Allah. Wannan shine kogo ko shine tafki na alkautsar wanda Allah ta'ala ya baka. Haskensa ya fi madara haske, zaƙinsa ya fi zuma zaƙi, ƙanshinsa ya fi turaren almiski ƙanshi. Duk wanda ya bi fiyayyen halitta gobe kiyama insha Allahu ta'ala zai sha. Wanda bai bi shi ba, ko da ya yi da'awar binsa a baki, in ya zo sha za a kore shi, ba zai sha ba. Allah ka sa za mu sha ruwan alkautsar. Allah ka sa za mu sha ruwan alkautsar. Ya alhayyu alqayyum, Allah ka mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, kasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ka sa muna da cikakken rabo a cikin ruwan alkautsar. Sai fiyayyen halitta ya ji daga mala'ika Jibril cewa wannan shine abin da aka bashi na alkautsar, wannan lafiyayyen tafki a kiyama din. Baya ga haka, na biyu, a farke wata kissa mai kama da wannan ta ƙara faruwa da shi ma Anas bin Malik radiyallahu anhu ya kawo, wanda wasu daga wannan suke ɗauka cewa mai iya yiwa daman sura tana da alaƙa da madaniya ɗin, afuwan, da madaniya, kamar yadda muka faɗa cewa fiyayyen halitta yana zaune a cikin sahabbai, fa ughmiya, sai aka lulluɓe shi, wato sai zama kamar yayi bacci, shine yadda ake bacci ko a yi mafarki a gida. Yana farkawa, fa dhahika, sai ta dariya. Ya fi yin murmushi a wurare kaɗan aka samu ya yi dariya. Yana farka a bacci sai ta dariya. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Da ya murmushi, sahabbai sai suka tambaye shi, manzon Allah, me ya faru ne? Sai ya ce a wannan baccin da ya yi, ya farka, yana farkawa take sai aka saukar masa da bismillahi rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yace sai aka bashi wannan surar, kuma sai aka masa bayanin cewa tafki ne Allah ta'ala ya bashi Gobe kiyama zai sha ruwansa, sannan wanda suka bi shi za su sha ruwan tafkin. Duk wanda ya sha ruwan, insha Allah ta'ala, har abada ba zai sake jin kishi ba a rayuwarsa. In dai mutum ya sha, har abada insha Allah ba zai ƙara jin kishi ba. Allah ta'ala ka shayar da mu ruwan Alkauthar. Don haka Alkauthar yana keɓantuwa da wannan. In muka ɗauke shi a matsayin alkhairul kathir, kuma ya haɗa duk irin abubuwa da Allah ta'ala ya ba wa fiyayyen halitta, kamar yadda muka ba da misalin guda ƙwaya biyar a farko. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka inna a atsaina, a atsa shine kyauta da aka maka ta musamman wanda mai iya yiwa ba a ba wani irin ta ba. Ana gane girman kyauta ta manyan ɓangarori guda biyu. Duk inda ɗaya ya tabbata, to ana kiran kyautar babba ce. Kyauta na farko da ake ganewa shine a baka wani abun da ya fi ƙarfin abun da kai ka mallaka, ko wani abun da yake iya canja rayuwarka a lokaci ɗaya. Take sai ka fito daga talaka ka zama mai kuɗi, ko ka fito daga almajiri ka zama wani miloniya, ko ka zama daga talaka ka zama wani basarake. So yanzu ko babbar sarauta aka ba wa mutum, to ana ganin ta kyauta ce ta girma. In wani abu na dukiya aka ba mutum, kyauta ce ta girma. In wani matsayi aka ba mutum da bai taɓa kaiwa ba, ko da kamar appointment, to ana kiranta kyauta ce ta girma. Wato a baka abun da da a baya baka taɓa kaiwa ba, ko abun da zai iya canja rayuwa ga baki ɗayanta. Na biyu, ana gane girman kyauta, ko da ƙarama ne, kula da wanda ya ba da ita. Shi yasa Laraba ke cewa alhadiyya bi qadril muhdi. Wato ana gane girman kyauta in an kula da girman wanda ya ba da ita. Yau idan sarkin garinku ko wani shugabanka ko limamin harami ko sarkin Makka ya baki kyautan ƙur'ani irin wannan, za ki ga ƙur'anin a wurin fi duk sauran ƙur'anan daraja. Yau idan aran ma ya je Saudiya, sai ɗan uwansa aran masu dais hafizahullah sai ya ɗauki kofin ƙur'ani ya bashi, to zai ga ƙur'anin da girma, tare da cewa iya da wasu. Me yasa wannan yayi girma? Saboda wanda ya bashin babban mutum ne. Shi yasa kyauta ta babban mutum, ko da ƙarama ce, to takan zama babba. Qalilun minka yakfina, qalilun minka la yuqalu lahu qalilun. Laraba suka ce idan kana ga girman shugaba, sai ka ce qalilun minka yakfina, ƙaramin abun da ka ba mu a wurinmu ya ishe mu. Saboda ƙaramin abun da ka bayar ba a ce masa ƙarami. Duk ƙanƙantan abu idan ka bayar a wurinmu babba ne. Idan yau Sarki Salman bin Abdulaziz hafizahullah, sarkin Makka, wannan ya ɗauka ya miƙa miki, to sai kin ga girman abu, tare da cewa wannan kawai tissue ne, ba wani abu ba. Amma in shi ya ɗauka ya ce ga wannan na baki, riƙe ki tunani da shi, to sai kin ga abun ya zama na musamman. Me yasa matasa da yawa suke da ɗabi'ar an ce mutum celebrity ne, ya cire riga ya ba su, suna ga daraja ce? Shi yasa idan aka cire riga aka bayar, ko wani babban ɗan ƙwallo ko wani ɗan sport ya aiki da wani abu, in aka fito da shi aka yi auctioning ɗinsa, sai ki ga abin da bai wuce kawai hand gloves ne na boxing ba, sai a riƙa auctioning dala miliyan 10. Amma a kasuwa bai wuce dala miliyan da bai kai dala 1,000 ba. Amma tunda wanda ya saka shahararren mutum ne, to sai kuɗin ya canja. Yanzu kwanan nan aka yi auctioning gloves na Muhammad Ali, the greatest. In mutum ya ji, Allah ya ji kansa, in mutum ya ji kuɗin, sai mutum ya ta mamaki. Mai dalili? Saboda glove ɗin da aka yi auctioning ɗin, glove ne da ya saka lokacin da ya yi boxing da Joe Frazier. So because of this, duk da wannan boxing ɗin sama da shekara 50, amma har yanzu glove ɗin mai tsada ne.
Ya ma rasu.
Kuma ya rasu tun waje 2016, shekara ainihin 10 da rasuwa. Amma duk da haka gloves da ya wasan da su suna da tsada. Idan yau 'yan ƙwallo, manyan 'yan ƙwallo suka cire riga suka bayar, irin su Messi ko irin su Ronaldo ko wani abu, to in za a yi auctioning, kuɗin na da yawa. Kudinta sai ya ninka kuɗin irinta a kasuwa guda 500,000, don ya riga ya sa kuma daga gare shi ta tafi. To shi sa ka'ida ko a duniyance, idan wanda ake ga girmansa ya kyauta, kyauta tana da girma, to jama'a, duk duniya akwai wanda ya kai Allah?
Subhanallah.
Wallahi babu. Ke sa kyautar da Allah ya yi A nan ta cika sifofi biyu. Na farko, siffan farko, an ba shi abin da ba a ba wani ba. Na biyu kuma, ta zo ne daga wajen sarkin sarakuna, shine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naka shi sa ya zama inna a'tainakal kautsar, lalle mu muka bi maka baka alkautsara, kamar da muka yi bayani a farko. Iya daga cikin usulubi da mu'jizan Qur'ani, akwai kalmomin Qur'ani yadda muka yi bayani jiya akan Suratu Quraish. Yanzu wannan sura ta inna a'tainakal kautsar, za mu ga tana da wasu siffofi da mu'jizozi da wani ainihin alamu da ke bambance ta da kowace sura ta Ƙur'ani. Yanzu karman alkautsar, in banda a nan wurin, a duk Ƙur'ani akwai inda Allah ya kira alkautsar aran ma? Babu ita. Na biyu, kalmar wanhar, wanhar, duk Ƙur'ani ita kaɗai ta zo kawai, wanhar. Al'abutar, abutar, duk Ƙur'ani a nan kaɗai ta zo. Kaga ita kaɗai 'yar ƙaramar sura da aya uku, amma akwai kalmomi guda uku da duk yawan Ƙur'anin nan babu inda aka maimaita, wannan sura kaɗai ke keɓantuwa da su: la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. So da haka Allah Ta'ala ya ba wa fiyayyen halitta alkautsar, ba shi da aka yi kuma an ba wa dukkan wasu wanda suka bi shi a cikin bin Allah. So da haka idan muka bi shi bi na hakika, insha Allahu Ta'ala mu ma za mu je a more ruwan alkautsar tare da mu. Allah Ta'ala ya ba mu ikon morewa. Inna a'tainaka alkautsar, sai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. Tunda an maka wannan kyauta a ayar farko, to yanzu fasalli, ka yi sallah, li rabbika, zuwa ga mahaliccinka Allah, wanhar, kuma ka yi soke raƙuma ko ka soke raƙumi. Fasalli, Imamu Muqatil rahmatullahi alai ya ce fasalli, ka yi sallan nan, ya ƙunshi dukkan salloli, farawa da as-salawatul khams, waɗannan salloli guda biyar, a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Bayan nan sai a shigo maganan irin sallar Juma'a, sallar gawa, sallolin nafila, dukkan sallah ta shigo ciki. Don mai dalili? Duk mutumin da aka masa ni'ima, aka masa alfarma, aka taimake shi, to ko a duniyance ana tsammanin godiya da yabo daga gare shi, balle kuma kyauta daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In dai a duniya ana yi wa mutum ya ji daɗi, to na wurin Allah Ta'ala ya fi girma. Don haka tun da mun baka alkautsar, to yanzu ka zama mai ƙoƙarin yin sallah. Shine fasalli li rabbika wanhar, kai salloli zuwa ga mahaliccinka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ba lokacin kawowa, amma idan muka duba duk Ƙur'ani ga baki ɗaya, dukkan Ƙur'ani, babu wani wuri da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kira siffofin muminai face ya siffata su da yin sallah. Min babil misal, duba farkon Bakara: alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin alladhina yuqimuna as-salata alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Idan muka duba anan, Allah Ta'ala ya kira sallah. In muka duba farkon Suratul Anfal, Allah ya kira sallah: innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sai ce me? Alladhina yuqimuna salata. In mun je farkon Mu'minun, za mu ga sallah tun daga aya ta 2 a cikinta. In mun ƙetare mun je Suratul Hajji, tsakiyanta akwai maganar sallah. In mun je Luqman, farkonta akwai maganar sallah. In ma mun je Namli, farkonta akwai maganar sallah. Duk inda Allah ya kira bayi na ƙwarai, daga cikin siffarsu shine kiyaye sallah. Sallah babban al'amari ne. Iyaye mata, mu dage da yin sallah, mu karantar da 'ya'yanmu, akalla wanda suka kai shekara 7 yin sallah. Wanda ba su kai 7 ba, a riƙa kwadaitar da su wajen yi. Wane na zo, in kai sallah fa ka san Allah zai baka aljanna, za ka yi? Eh, to bismillah ka yi. In kai sallah zan baka kaza. A riƙa kwadaitar da yara. Wance na, in kin yi sallah zan baki kyautan kaza. Allah ya ce duk wanda yake sallah za a bashi aljanna. Sai a riƙa kwadaitar da su. Amma lokacin da suka kai shekara 7, umurtansu ake yi da yin sallah. Don haka dukkaninmu a nan, mai iya yiwuwa ne kowa ya koyi sallah tun bai san meye sallah ba.
Saboda ganin iyayenmu suna yi a gida, iyaye mata. Mutum ya tashi ya ga innansa na yi ko babarsa na yi, dalilin wannan ganin har mutum ya fara kwaikwayonta har ya iya sallah. Don haka shi yasa babu lokacin da ake ware mutum aji yana ƙarami a ce wai ga inda aka koya masa ruku'i da sujada, cewa yi ruku'i. Ganin da muke yi da haka muke koya. In aka koyan aka girma kawai sai dai a ɗan yi wa abun kwaskwarima, ga yadda ake riƙe gwiwa da yatsu, ana buɗe yatsun ne, ga yadda ake sujada. Amma yin ruku'i, yin sujada, yin zaman tahiya, duka wannan ana koya ne ganin yadda iyaye mata ke yi a gida. Mafhum?
Na'am.
Don haka sallah na da muhimmanci. Wannan sallah din a babin gode wa Allah ne akan ni'imominsa. Kuma ya ce wanhar shine sokewa. Akwai dabbobin da yanka su ake, akwai dabbobin da sokewa ake. Akwai wanda ba a yanka shi, kifi kawai daga an ɗauko shi, in aka bashi kawai ran ya fita shi kenan sai a ci.
Na'am.
Akwai tumakai, akwai awaki, akwai kaji da makamantansu. Baru ma yanka shi ake. Maybe dai kina gida gabanin aure kina cin baru. Ko akwai wanda bai ci baru ba a gida? Yana da matuƙar wahala.
Tantabara.
Na san tattabara ko aran ma ya ci tattabara, wannan ba makawa.
Yan shila.
Ya shela haka. To alhamdulillah, wannan yanka ne. Amma dabbar da kuma soke ta ake a wuya ita ce raƙumi ko raƙuma. Wannan su ba yanka ake ba, sokewa ne. To wanhar a nan ishara ne na soke dabba. Wannan kuma yake bayyana da sallah da yankan dabba duka ibada ne, kuma dukkaninsu ana yin su ne don Allah subhanahu wa ta'ala. A ayoyi ne guda biyu a ƙur'ani Allah ta'ala ya haɗa sallah da yanka ko sallah da suka. Arama, za ka iya nemo ɗayar?
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Wannan cikin Suratul An'am, muhallu shahid, aya ta 162. Allah ya ce ƙul, ka ce, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana, a nan dabbobin da ake yankawa, wanhar kuma a nan wanda ake sokewa, wa mahayaya, da dukkan rayuwata, wa mamati, da ajalina, wato rasuwana, lillahi rabbil alamin, dukkaninsu na Allah ne mahaliccin talikai gabaki ɗaya. A waɗannan ayoyi ne da wannan ta Suratul Kautsar aya ta 2 da Suratul An'am aya ta 162, a nan ne ayoyi guda biyu da Allah ya kulla alaƙa tsakanin sallah da kuma sacrifice na dabba, a yanka ko a soke ta. So raƙumi sokewa ake. Shi yasa Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya tsabbaka wanhar ɗin nan a lokacin da ya hajjatul wada, wato aikinsa hajjinsa na bankwana, da ya tashi yin hadaya, sanda aka soke rakumi guda 100.
Allahu Akbar.
Raƙumi 100, kin ga a wurin babu talauci a daidai lokacin. Duk inda aka ce rana ɗaya kana da halin soke raƙumi 100, ai a daidai lokacin Allah ta'ala ya sa a cikin wadata ake. Da hannunsa sanda ya soke guda 63 a cikin 100n.
Allahu Akbar.
Saura 37 ya kira Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu ya ce zo ka soke su.
Na'am.
Wanda yake bayyana mana yadda Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar. To ga misali, lokaci ɗaya ma yayi guda 100, kuma da hannunsa yayi guda 63, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma naman ya ce a bawa mabukata su yi ta ci, saboda shi bai san rowa ba. Duk lokacin da yake da shi to akwai wadata, akwai kyautatawa mutane, akwai jin daɗi. Wannan na daga cikin siffa ta mutumin kirki, shine in kana da shi na kusa da kai su gane kana da shi. Kyautatawa na kusa, iyalai ne, makusanta ne, kyautatawa abu ne mai matuƙar muhimmanci. Rowa ba siffa ce ta mutumin kirki ba. Halin karamci shine halin mutumin kirki. Fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yana da karamci wajen kyauta, kyauta ga iyalansa, kyauta ga sahabbansa, kyauta ga makusantansa, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce inna shani'aka huwal abtar.
Shani'aka, asali kalmar shani kalma ce da ke nufin fushi ko ƙiyayya. Shine kaman a ce mubghiduka, wato mai fusatar da kai, huwal abtar, shine mara albarka. Wato ya manzon Allah, duk wanda ke fusatar da kai to ya zama mutum ne mara albarka. Shine inna shani'aka mubghiduka, mai fusatar da kai. Kalmar ta dan maimaitu kamar ita a Ƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram, da kuma wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wani sura kenan?
Al-Ma'ida.
Suratul Ma'ida. Wace aya? Aya ta 2 da kuma aya ta 8. Dukkanin da Allah ke cewa wala yajrimannakum shana'an, wannan shana'an din shine inna shani'aka huwal abtar. Wato shana'an shine wani mutum kaman mai fusatar da kai. Abin da ya faru na fusatar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam shine akwai wani mutum mai suna Al'as bunul Walid. Al'as bunul Walid, me ke faruwa? Ya gamu da fiyayyen halitta a daidai bakin masallaci. Fiyayyen halitta zai shiga masallaci, sai suka tsaya suka ɗan yi magana, ɗan exchanging kalmomi haka. Bayan ya wuce, sai wasu daga cikin mushrikai suka ce, da wa ka tsaya ne? Sai ya ce da al'abutar. Ya tsaya da al'abutar. Wato al'abutar, in an ce mutum abutar, shine wanda bai da alheri, bai da albarka. La khaira wala baraka. Wai sai ke nufin manzon Allah ne bai da alheri, bai da albarka. Babu wata kalma ta batanci a duniya da ba a gaya wa manzon Allah ba sallallahu. An kira shi al'abutar, an kira shi sha'ir, mawaki, an kira shi majnunun, mahaukaci, an kira shi sahirun, ɗan sihiri, an kira shi kazzabun, babban makaryaci. Dukkan wata kalma ta walakanci, babu wata kalma da ba a gaya annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ba. In kina son gane girman kalmar, ki kalle ta. A ce wani ne ya kalli mahaifinki kina wurin, ko ya kalle ki ya ce miki mahaukaciya, ya sihiri, mawaƙiya, maƙaryaciya, mara albarka, mara alheri, don Allah ya za ki ji a zuciyarki? Duk waɗannan kalmomi an gaya fiyayyen halitta kuma sun zo a ƙur'ani. Wannan kuma abin da ke karantar da mu shine mutum bai riko da addini ya bi Allah sai ya zama mai haƙuri. Saboda riko da addini, ko ba kya karantarwa, to sai kin yi haƙuri. In ba haka ba, riko da addini baya yiwuwa. In kin sa kaya irin wanda Allah yake so, akwai tsangwama. In kin yi sallah yadda Allah yake so, akwai tsangwama. Dukkan wani abin da kika bi Allah, in kika yi wasa, daga gidanki ba sai kin sami mai tsangwamanki, daga yan uwanki na jini ko yan uwanka sai ka sami mai tsangwama. To balle kuma uwa uba wanda zai ce a bi Allah kuma a daina a nisanci sabon Allah. To wannan kuma ya fi komai kawo tsangwama a duniya. Babu wata aiki da ke sa tsangwama irin qala Allahu qala Rasulullahi. In dai mutum zai faɗi gaskiya, to duk wani wanda gaskiyar ta taɓa, to in ba a yi sa'a ba shi ya zama abokin gaba. Maimakon ya gyara, to yanzu gaskiyar ita yake biki. Kuma siffa ce ta duk mai kira zuwa ga addini, ana masa zato cewa mutumin kirki ne. To kuma duniya mutanen banza sun fi yawa. To ɗabi'ar mutumin banza kullum a ce masa na ƙwarai ya kasa, shine burin mutumin banza. Mutumin banza a duk duniya bai da ajanda da ya wuce ta yaya za a ce waccar mai siffar addinin a yau ta kasa. Shine siffar mutumiyar banza. In ita ba ta sa kaya masu kyau na addini, burinta a ce ina ma mai sanya kayan addinin nan za a zarge ta da fasikanci. Hato ba gashi ba, sai su sa dogon hijabi, ai daman hijabin ba na Allah ba ne. So duk wata mutumiyar banza burinta a duniya ya za a ce ta ƙwarai ɗin nan yau ta samu matsala, a gane cewa addinin ma ba daidai ba ne. To ita shine siffar mutanen banza. Sai dai inda Allah in ya ƙura lamarinsu babu yadda suka iya.
Ai mun san kissar Juraiju.
Na'am.
Juraiju wani bawan Allah ne mai ƙoƙarin sallah, gina masallaci a bayan gari, kullum sallah yake. Babarsa ta zo ta ce Juraiju yana sallah, sai ce, "Ya Allah, ga sallah ta, ga babata, ga sallah da nake maka." Sai ci gaba da sallah. Haran uwar ya ɓaci, ta ce, "To tun da ka ƙi kula da kana sallah, sai Allah ya jarrabe ka jarraba marar daɗi." Wanda alhali a ka'ida in iyaye suka kira mutum a sallan farilla ba zai amsa ba sai ya idar. Amma in sallan nafila ne, ya halatta take mutum ya ce assalamu alaikum, yana tsaye kawai sai amsa kiran iyayensa.
Allahu akbar.
Amma sallan farilla ba a yankewa. Shikenan sai aka samu wata mutumiya, wata karuwa, sai ta je ta yi mu'amalar banza, sai ta haifi yaro. Tana haifan yaron, shi Juraiju ma bai taba ganin ta ba a duniya, sai ta masa sharri. Sai aka ce mata, "Da wa kika yi fasikanci?" Sai ta ce da Juraiju ne. Sai 'yan gari, 'yan tasha, 'yan niga suna ta murna.
Murna.
To ai daman Jureju ashe masallacin ƙarya ne, ashe ba bawan Allah ba ne, ashe daman Jurejun nan mutumin banza ne. Sai suka fara kawai, sai suka tafi bayan gari wajensa a guje, "Mu je mu yi maganinsa, yana cikin masallacinsa yana sallah." Irin upstairs ne masallacin. Kawai sai aka fara rusa masallacin, aka fara rusa. "Kai, hudo, ustazun ƙarya, wannan ƙarya ne, fito, mutanen banza kawai, ka zo kana ta yaudarar mutane da sallah." Shi mutumin banza kullum burinsa, ajandarsa a duniya shine a ce na ƙwarai ya kasa.
Na'am.
Shi yasa jita-jita akan na kware ko ba gaskiya, mutumin banza yana so. Shi ba sai ya duba evidence ba, ko ga aka faɗa, in dai ƙarya ne to shi yana so kawai. Don me? Don yana so ya taɓa mutuncin mutumin kware. Jureju, me ya faru? "Ai kai mummunan mu'amala da wance ta haihu." Ya ce, "A ni ban santa ba." "A ka santa, ƙarya ne. Ina yaron?" Aka je aka zo da ita da yaro, yaro yana tsumman goyo. "Jureju, me ke faruwa?" Ana kawo shi, sai ya taba shi, sai ce, "Kai, man abuka, waye babanka?" Sai ce, "Ra'il ghanam."
Allahu
Wani mai kiwon tumaki ne. Kawai suka ce yaro a tsuman gono ya yi magana hata, ashe Jureji waliyi ne. Sai aka fara ɗiban tabarruki kuma yanzu take ka ashe waliyin Allah ne wannan. To su mutanen banza duk yau idan kika yi riko da addini, za ki fito ki je tafsiri, za ki bi Allah, to waɗanda suke gindinki in na banza ne, burinsu ina ma wata ran a samu jarrabawan kin yi kuskure ko kin yi abun kunya. Allah ta'ala shi kare mu daga wannan. Su mutanen banzan Allah ya shirye su. Burin na ƙwarai shine na banza ya zama na ƙwarai. Shi kuma burin na banza, ina ma a ce na ƙwarai ɗin nan daman dan cuwa-cuwa ne, mutumin banza ne. To Allah ta'ala ya sa na banza su zama na ƙwarai. Don haka a lokacin sai Allah ya ce inna shani aka huwal abutar. Lalle wanda ke fusatar da kai ɗin nan, Al'as bin Wa'il, da wanda suka haɗa kai suke maka izgili da cewa Muhammadul abutar, Muhammad huwal abutar, wato shine mara alheri da albarka, al'amarinsu shine lalatacce, ba al'amarinka ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kuma al'abtar iya ɗaukan ma'anan cewa wanda Allah ta'ala ya jarrabe shi da cewa baya haihuwan 'ya'ya, musamman 'ya'ya maza, ko kuma in ya haifa ba sa zama. To fiyayyen halitta 'ya'yansa maza sun rasu a lokacin Abdullahi ma ya rasu, wanda ake cewa At-Tahir, Alqasim, Ibrahim, duk ya binne su. Sai suke ce masa huwal abutar, hanna ya bai da wasu 'ya'ya maza ma gaba ɗaya, duk ma wanda ya haifan ai duka sun koma zuwa ga Allah. To sai a ce wa mutum huwal abutar. Sai Allah ya ce shi wanda ya gaya maka shi ne mara alheri da albarka, ba kai ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daga cikin albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin karantarwa da ya na sunnoninsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين.
Suratul Kafiruna ita ce sura ta 109 daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani. Sura ce mai ayoyi guda shida, kuma a magana mafi inganci An saukar da ita a Makka ne, afuwan, a Makka ne, wato ana nufin gabanin hijira ta sauka. Shi ha za mu ga lafazinta ya zo da wani irin nau'i na magana da waɗanda suke ba su yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Ana kiranta da sunaye kamar haka: ana ce mata Suratul Kafirun, ana kuma ce mata Suratul Kafirina da ya'un, ana yi da wawun, ana yi da ya'un, Suratul Kafirun ko Suratul Kafirin. In an ce Suratul Kafirin, an bai da shi kamar mudafun wa mudafun ilaihi ne. So duk ya tabbata. Kuma ana kiranta da ainihin Suratul Ikhlas asaniya. Suratul Ikhlas al'ula ita ce Qul huwallahu ahad. Suratul Ikhlas asaniya ita ce Qul ya ayyuhal kafiruna. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Babban dalilin saukarta, tana da sababi na nuzul ɗinta, kuma asalinta Makkiya ne. Wanda suka ce Makkiya ne akwai babban malamin Ƙur'ani gangaran, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an. Akwai Alhassan, shi ma ya tafi akan cewa madaniya ce. Akwai Qatada bunu Di'ama bunu Qatada alaihi rahmatullah, shi ma tafi akan, afwan, Makkiya ne. Sannan kuma akwai Mujahid bunu Jabr, shi ma tafi akan Makkiya ne, wato gabanin hijira a shekara 13 da aka yi ta karantar da kaɗaita Allah da kuma kiran mutane zuwa ga karɓan addinin Allah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Da babban dalilin saukanta, an samu wasu manyan mushrikai, a cikinsu akwai shi Al'as bin Wa'il, akwai Walid bin Mughira, akwai Ubay bin Khalaf, sannan akwai Al-Aswad bin Abdiyaghuth. Su huɗu ne manya suka samu fiyayyen halitta, suka ce masa, "Kai ka zo kana ta kiran mu zuwa ga Allahnka, ka zo mu ɗan yi wani ɗan signing peace agreement mana, ta ɓangaren da kai ka ware lokaci ka bauta wa gumakanmu na shekara ɗaya, mu ma idan second year ta zo sai mu tafi wajen ka sabbatical, sai mu je mu bauta wa Allahnka kai ma na shekara ɗaya, sai mu riƙa abun shifting. Wani ya mu da kai mu bauta wa Allahnka, shekarar da ta biyo baya kuma da kai da mu sai mu bauta wa Allahnmu." Shine a riƙa raba abun, mu yi naka, kai ma kai namu, sai zama an samu wani treaty na zaman lafiya. Shine Allahnmu kana bauta masa, kai ma naka sai mu maka kara mu bauta masa. Sai Allah ta'ala ya saukar da Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliya din. Sai aka saukar da wannan sura mai albarka, Suratul Kafirun. Fiyayyen halitta yakan yawaita lazumtan karanta ta, kamar yadda Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Tafsirul Qur'anil Karim, ƙarƙashin muqaddima na wannan sura, ƙarƙashin aya ta farko a Suratul Kafirun, cewa fiyayyen halitta yakan karanta ta misali a sunnatul fajr, shine raka'atayil fajr, ana karanta Qulya da Qulhuwa. Kin ga sun zama surorin ikhlasi. Ana karanta su a lokacin da aka kammala dawafi a gindin Ka'aba, za a yi nafila, ana raka'a biyu, sai a karanta Fatiha da Kuliya, Fatiha da Kulhuwa. Sannan na uku, yana karantawa a sunnatul maghrib, sunnoni na gabanin magariba ɗin nan, yana karanta Fatiha da Kuliya da Fatiha da Kulhuwa.
Bayan magariba.
Eh, bayan magariba yana karanta wannan. To sai zama waɗannan na bayan magariba, waɗannan wurare suna da cikin wuraren da yake keɓancewa na karantawa, kuma yana karanta su a lokacin azkar ɗin bacci. Hatta Kuliya ya tabbata in zai bacci yana karanta ta, kamar yadda ake karanta Kulhuwa kafa uku ana karanta ta. Abin da ake gani shine kuliya korewa take yi, shine ma'anan kuliya, shine la ilaha. Kulhuwa kuma illallah. So da haka ita Qul ya ayyuhal kafirun shine la ilaha, Kul huwallahu ahad kuma shine illallah. Wato wannan ta kora bautan wani abu, ita kuma wannan ta tabbatar da bautan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. So da haka babban saukanta shine an saukar da cewa ba zai yiwu mu riƙa tarayya da ku mu bauta Allah ku, ku bauta wa namu ba. A'a, sai dai ku yi haƙuri mu kira ku, ku zo ku bautawa Namu. In kwa kun ƙi, to ku riƙe naku, mu ma mu riƙe namu. Wannan kuma yake nuna cewa addinin Musulunci babu tilastawa a cikinsa. Shi addini ana kiran mutane ne da tausasawa don su gane kyansa, amma ba a cewa dole sai ka musulunta. Shi yasa za mu ga malaman da suka san fikihu, ko da mutum musulunta, sai su ce an tilasta ka ne ko ganin daman ka ne? Sai mutum ya ce ganin dama zan, sai ce to bari mu baka kalma, saboda ba a tilasta mutum ya yi addini. Shi addini zaɓin mutum ne. Ba zai ka samu wani wanda ke tare da kai a gida ko ke tare da ke tana miki wanke-wanke ko shara ki ce dole sai kin musulunta ba. A'a, ki kyautata mata mu'amala, ki nuna mata kyan beauty of Islam. In ta gane, ta ce tana so, bismillah. In ta ce a'a, addininta ya mata, ki rabu da ita akan addininta. Daman ba alkawarin Allah ne kowa sai ya musulunta a duniya ba. Adadin musulmai da ke duniya yanzu ba zai gaza mutum biliyan 2 ba. Kusan 24 to 25% na duk duniya musulmai ne. The only addinin da ya fi musulmai yawan mabiya shi ne an tara dukkan kungiyoyi da ainihin denominations na annasara, to su suka fi kowa. Amma irin Hinduism, Buddhism, dukkaninsu ba su kai musulmai yawa ba a duniya. Akalla muna da mutum biliyan 2. By implication, yawan musulman duniya ya fi dukkan adadin mutanen da ke African countries guda 54 yawa a duniya. A kenan ba yawan ne matsalar mu ba a yanzu, yin aiki shine matsalar. Aiki da haɗin kai da jajircewa akan gaskiya da adalci da riƙon amana da kyawawan ɗabi'u shine ƙalubalen, ba yawan musulmai ba. Za ka ƙul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafurai, la a'budu ma ta'budun, ba zan bauta wa abun da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma kuma ba za ku bauta abun da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, kuma ni ba mai bautan abun da kuke bautawa ba ne, wala antum abiduna ma a'budu, kuma kuma ba masu bautan abun da nake bautawa ba ne. Lakum dinukum waliya din. Addinin ku, ku riƙe kayan ku, ni ma na riƙe kayana. Wannan shi yake bayyana cewa ba a tilasta mutum akan addini. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu. Wannan la a'budu ya zo a matsayin fi'ili ne, don haka malamai suka ce haliyan ne. A yanzu ni ba na bautawa abin da kuke bautawa na gumaka kamar Lata da Uzza. Wala antum abiduna ma a'budu. Wala antum abiduna, kalman abiduna kuma ba fi'ili ba ne, ismi ne. So wala antum abiduna, ku ba masu bautan abin da ni nake bautawa a yanzu ba ne. Wato abiduna kuma ya zama mustaqbal. Duk inda fi'ili ya zo yana nufin yanzu ne. In aka kawo shi abid, shi ya zama ala wazani fa'il, shi kuma fil mustaqbal ne, in the future. So da sai ki ce la a'budu ma ta'budun, a yanzu nan ba zan bauta abin da ku kuke bauta yanzu ba. Wala antum abiduna, abiduna ai fa'iluna, shi ismi ne, noun ne. A yanzu kuma shine wala antum abiduna, ku ba za ku bauta in the future ba, ma a'budu, abin da nake bautawa a yanzu. Wannan ya zama ilimi ne na Allah, kuma ya zama ba su musuluntan ba. Shi yasa ya ce wala antum abiduna, even in the future ba za ku bauta ma a'budu, abin da nake bautawa yanzu ba. Inda ya zo da a'budu, ya abudu yanzu ne, abidun ko abiduna kuma future ne. Sannan wala ana abidun ma abattum, ni ma kuma in the future ɗin nan gaba ba zan bautawa ma abattum, abinda kuka bautawa yanzu ba. Har na koma ga Allah ba zan bauta masa ba. Sannan wala antum abiduna ma a'budu, haka kuma har a can gaban ba za ku bauta abinda nake bautawa a yanzu ba, shine ma a'budu yanzu. Lakum dinukum waliya din, addinin ku naku ne, ni ma addini na nawa ne. Wanda yake bayyana cewa addinin Musulunci babu tilastawa. Kuma na biyu, ba a son mu yi compromising addini a rayuwa kawai don neman yaddan wani mutum. Yaddar Allah kaɗai ake nema, subhanahu wa ta'ala, amma ba a neman yaddar mutum a cikin sabon Allah. In aka samu yaddar Allah, to ko mutum ya yi fushi da ke, to zai zo ya yadda da ke. Amma in Allah ya fushi da mutum, to ko mutum ya yadda da ke a yanzu, nan gaba ba zai yadda da ke ba. Shi yasa manufar addini shine a bauta wa Allah, a nemi kuma yardar Allah. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu ranar Asabar, za mu tashi akan Suratun Nasr insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam. Amin ya hayyu.